Mun zo don mu haɗa kai. Mun tabbatar mu sojoji ba 'yan siyasa ba ne. Aikin da muke yi na tsaro ne. A maganganun da muka zo muka yi yau, yadda za mu haɗa kai mu ƙara tsaron ƙasashenmu guda biyu. Mun san cewa Nigeria da Niger 'yan uwa ne. Tun ba yau ba muna aiki tare, muna hulɗa tare, muna training tare. To shine muka ga cewa ya kamata, an dan daɗe ba mu samu zo mu yi magana tare ba. Mun tabbatar cewa wannan magana da muka yi zai sa mu ci gaba da aiki tare. A gaskiya magana ta wuce. Yau yadda muka zauna tun da safe, ka tuna mun zo tun da safe muka zauna, maganganun da muka yi, mun duba duk abubuwan da suka faru tun daga da har yau, tun daga shekaran da ya wuce zuwa yau. Muka ga kuma ya kamata mu ci gaba da hulɗa yadda muke yi da. Kafin wannan matsalar ta shigo tsakani da mutane suka zo aka ɗauki mutane suna so su kawo mana saɓani tsakaninmu. To mun ga cewa yin rashin magana yana sa abun na yaɗuwa. Shi yasa muka ce yau ya kamata mu zo mu zauna so da mu gane mu juna cewa tsakaninmu babu faɗa tsakaninmu. Akwai mutanen da muka san cewa suna so su kawo mana tashin hankali tsakaninmu. Su a ganin su in akwai tashin hankali abin da suke so kenan. To mu kuma mun san mu ɗaya ne, ba za mu bar su wannan abin ya faru ba. Muna son mu ci gaba da aiki yadda ƙasashen mu biyu za su samu zaman lafiya.
Matsalar tsaro na daga cikin abubuwan da ke cin waɗannan ƙasashen tuwo a ƙwarya.
Haka.
A lokacin wannan ziyara ta ku, ko akwai wani shiri da kuke neman yi na haɗin gwiwa domin tunkarar matsalar tsaro da tabbatar wa al'umma na Nijar da Najeriya cewa a yau da Najeriya da Nijar sun haɗe wuri ɗaya domin tunkarar wannan matsala?
Shirin da muka saba yi a da shi ne za mu ci gaba da shi. Mun tabbatar cewa yadda muke da muke aiki tare mun fi samun ganewa. To yadda ba mu ci gaba da magana ba, muka ga cewa saɓani na shiga tsakaninmu. To shine muka tabbatar cewa ya kamata mu zo mu zauna mu duba me ya faru, me ya samu, ya za mu ci gaba. To yanzu mun zauna mun yarda cewa za mu ci gaba da aiki tare a tsakaninmu babu bambanci. Kuma ba za mu bar kowa ya zo cikin ƙasanmu ba ya dami wancan ƙasa.
Sakonku zuwa ga 'yan Nijar da 'yan Najeriya, yau sun zara ido sun kashe kunne suna sauraron wannan tawaga da ta zo ta sojojin Najeriya, abin da zai ziyara za ta haifar, wani sako ke gare ku na kwantar da hankali?
Sakon da muke da shi, mu ce mun gode Allah, mun gode Allah da ya ba mu wannan lokaci mun zo mun zauna a tare. Muna son su gane cewa muna tare da su. Nijar da Najeriya ɗaya ne. Ba za mu yarda wani ya yi amfani da mu ba ya kawo tashin hankali a tsakaninmu. Mun tabbatar cewa in mun yi aiki tare za mu samu ci gaba, za mu samu kan waɗannan 'yan waɗanda ba su son mu ci gaba. Mun tabbatar musu kuma muna tare, muna roƙon su su haɗa kai da mu, Najeriya da Chad. Kada su yarda wani ya zo ya musu ƙarya, wani ya zo ya tuza su su je su yi abin da bai kamata ba.
Wace amsa hukumar Nijar suka ba ku game da wannan ziyara ta ku da kuma wato abin da kuka gabatar musu?
Sun ji daɗi sosai kuma sun amince da maganganun da muka yi, don mun tabbata mun musu tsakaninmu da Allah ne, kuma tsakanin da Allah za mu yi aiki.
Alhamdulillahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 21 ga watan 6, kamar yadda mutane suka, yau Juma'a ke. A farko a gurguje, a mutanen Nijar, wannan bidiyon naku ne, naku ne da sauran mutanen Afirka waɗanda wataƙila suke sauraron, suke jin Hausa. Abin da ya sa na ce wannan bidiyon naku ne, a kai tsaye ina son yi magana a kan wannan mutumin banzan Mai Dalili. Mai Dalili naku, wancan mutumin wanda yake ko ya sani ko bai sani ba, lallai karen farautar Faransa ne shi. Ina son yawa Mai Dalili nasiha idan zai ɗauka. Mai Dalili, kar ka manta, tunda na ga kaman kai musulmi ne, Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani ya ce: "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Yahudu da Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba har sai ka yi ne, har sai ka bi hanyar su, har sai ka koma arne irin su da suke arna, sannan za su yadda da kai. Na kawo wannan aya din a gurguje saboda in ja maka kunne, Mai Dalili, ba dan wannan ayar ita kadai ce take magana akan kada musulmi ya yadda ya haɗa tafiya da makiyinsa, shine arne, Yahudu ko Nasara. A wani gurin Allah ya ce: "La yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa." Allah ya ce: "Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa." Allah ya ja muku, Allah ya ce yana tsoratar da ku kansa dangane da irin mutanen da suke zuwa suna nuna soyayyarsu da Yahudawa. Mai Dalili, wallahi summa tallahi, kai a wannan lokacin kana ne daga cikin matsalar Nijar. Kuma ina son in gaya wa mutanen Nijar, musamman waɗanda suke sauraron Mai Dalili, Mai Dalili tare yake da su Madaki, waɗannan 'yan tawayen da kuke gani. Idan ka kare wa bayanan Mai Dalili, ka ji su da kunnen basira, to tare suke da su waɗancan su Madaki, wancan 'yan tawayen, wayannan 'yan ta'adda, domin team ne aka haɗa. Faransa su ne daraktoci, da Amerika da aka kora daga Nijar su ne directors da fim ɗin da ake. Shi kuma Mai Dalili shi ne media nasu. Su kuma su Madaki su ne 'yan aikensu waɗanda za su zo su gaya wa mutanen Afirka da mutanen Nijar cewa ana son za a kai hari guri kaza da kaza, sai su ce su ne suke so za su kai. Idan suka ce su ne za su zo su kai, shi Mai Dalili shi kuma shi ne zai zo ya dinga amfani da basirarsa yana raina wa mutane wayo, yana nuna musu cewa ai abin da ya sa su Madaki ke son kawo hari, ai tsabar kasawar zuciya ne, kasawar su Cani, Abdulrahman Tchiani, kasawar Cani ce ta sa har su Madaki ke son kawo mai hari. Wato shi Mai Dalili sai dinga ƙoƙarin gamsar da mutanen Nijar cewa waɗancan ba ta'addanci suke ba, abin da za su yi kamar daidai. Ƙarshe idan Mai Dalili ya gama gaya wa mutanen Nijar wancan magana, saboda haka su kuma waɗancan su Madaki ba su ne suke kawo hari ba, billahi lazi Faransa ke kawo ba. Sai Faransa ta kawo hari. Idan Faransa ta kawo muku hari, saboda haka sai sun Madaki su fito su ce su ne suka kawo kaza. Ai kamar abin da yake faruwa ne a duk inda kuka san ana ta'addanci. Gurare da yawa America ke kai hari. Idan America ta kai hari, sai ƙungiyoyin 'yan ta'adda su fito su ce su ne suka kai, bayan America ta kai hari wata. To abin da yake faruwa kenan yanzu a Nijar da Mai Dalili da su Madaki. Abin da ke faruwa, gaba ɗaya team ɗinsu ɗaya da Faransa, suna tare. Kuma abin da nake so na faɗa maka, kai Mai Dalili, kai ta tabbata ko a wannan lokacin ya kamata maka ne da mutuwa media, domin ka gama yin abin kunya, dan kai mutumin banza ne, ta tabbata makareci ne. Domin kai ka fito kana gaya mana mu mutanen duniya cewa ai Ibrahim Traore, Ibrahim wancan na wannan na Burkina Faso, kai ka fito kana cewa an masa juyin mulki, amma ya ma bata ba san inda yake ba. Duka kalamai irin waɗannan ka fito mun saurari ka faɗa. A ƙarshe ka zo ka ji kunya. A jiya Ibrahim ya bayyana kuma ya ganci. Kai adawarka ba ma iyakar ƙasar ku kake ba, gaba ɗaya ƙasashen Afirka waɗanda Allah ya taimake su suka bar hannun turawan mulkin mallaka, kana adawa da su saboda maƙiyin Allah ya kai. Da wannan nake ce maka, lallai Mai Dalili, wallahi ka ji tsoron Allah ka koma ka tuba tun kafin ka wulaƙanta a wannan duniya ne, domin aikin da kake cin amana ne, kuma ta'asa ne, kuma ta tabbata mutumin banza ne kai. Idan har baka tuba ka daina wannan ba, wallahi ko ka je ka rubuta ka ajiye, ni nan na faɗa maka, wallahi sai ka wulaƙanta a wannan duniya ɗin, kuma sai ka wulaƙanta a lahira, domin aikin da kake ba kuma ba ne face kai karan farautar Faransa. Duk abin da kake faɗa kana nuna kai kishin Nijar ne, wallahi ƙarya kake, munafiki ne kai. Mu mun gano asirin ka kuma mun tona maka asiri. Ƙarya kake, karan farautar Faransa ne kai, ana amfani da kai ne. Ana son ƙarshe idan kana faɗar waɗannan maganganun akan Abdulrahman, ƙarshe mutane su yi wa Abdulrahman bore, ka kawo tashin hankali a Nijar. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, da kai da masu biye maka, masu goya maka baya, wallahi ba za ku san kutse da don Allah ba ne sai ranar da Allah ya kawo. Saboda haka da wannan nake maka nasiha, Mai Dalili, ka tuba da kai da wasu Madaki waɗancan yan iskan garin. Alhamdulillah samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 21 ga watan 6, kamar yadda mutane suka, yau Juma'a ke. A farko a gurguje, a mutanen Nijar, wannan bidiyon naku ne, naku ne da sauran mutanen Afirka waɗanda wataƙila suke sauraron, suke jin Hausa. Abin da ya sa na ce wannan bidiyon naku ne, a kai tsaye ina son na yi magana a kan wannan mutumin banzan Mai Dalili. Mai Dalili naku, wancan mutumin wanda yake ko ya sani ko bai sani ba, lallai karen farautar Faransa ne shi. Ina son yawa Mai Dalili nasiha idan zai ɗauka. Mai Dalili, kar ka manta, tunda na ga kaman kai musulmi ne, Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani ya ce: "Walan tarda ankal yahuda walan nasara hatta tattabi millata." Yahudu da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba har sai ka yi ne, har sai ka bi hanyar su, har sai ka koma arne irin su da suke arna, sannan za su yadda da kai. Na kawo wannan aya din a gurguje.
Saboda in ja maka kunne, Mai Dalili, ba dan wannan ayar ita kadai ce take magana akan kada musulmi ya yadda ya haɗa tafiya da maƙiyinsa, shine arne, Yahudu ko Nasara. A wani gurin Allah ya ce: "La yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa." Allah ya ce: "Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa." Allah ya ja muku kunne. Allah ya ce yana tsoratar da ku kansa dangane da irin mutanen da suke zuwa suna nuna soyayyarsu da Yahudawa. Mai Dalili, wallahi summa tallahi, kai a wannan lokacin kana ne daga cikin matsalar Nijar. Kuma ina son in gaya wa mutanen Nijar, musamman waɗanda suke sauraron Mai Dalili. Mai Dalili tare yake da su Madaki, waɗannan 'yan tawayen da kuke gani. Idan ka ƙare wa bayanan Mai Dalili, ka ji su da kunnen basira, to tare suke da su waɗancan su Madaki, wancan 'yan tawayen, wayannan 'yan ta'adda. Domin team ne aka haɗa. Faransa su ne daraktoci, da Amerika da aka kora daga Nijar su ne directors da fim ɗin da ake. Shi kuma Mai Dalili shi ne media nasu. Su kuma su Madaki su ne 'yan aikensu, waɗanda za su zo su gaya wa mutanen Afirka da mutanen Nijar cewa ana son za a kai hari guri kaza da kaza, sai su ce su ne suke so za su kai. Idan suka ce su ne za su zo su kai, shi Mai Dalili shi kuma shi ne zai zo ya dinga amfani da basirarsa yana raina wa mutane wayo, yana nuna musu cewa ai abin da ya sa su Madaki ke son kawo hari, ai tsabar kasawar su Tchiani, kasawar su Tchiani, Abdulrahman Tchiani, kasawar Tchiani ce ta sa har su Madaki ke son kawo mai hari. Wato shi Mai Dalili sai dinga ƙoƙarin gamsar da mutanen Nijar cewa waɗancan ba ta'addanci suke ba, abin da za su yi kamar daidai. Ƙarshe idan Mai Dalili ya gama gaya wa mutanen Nijar wancan magana, saboda haka su kuma waɗancan su Madaki ba su ne suke kawo hari ba, billahi lazi Faransa ke kawo ba. Sai Faransa ta kawo hari. Idan Faransa ta kawo muku hari, saboda haka sai sun Madaki su fito su ce su ne suka kawo kaza. Ai kamar abin da yake faruwa ne a duk inda kuka san ana ta'addanci. Gurare da yawa America ke kai hari. Idan America ta kai hari, sai ƙungiyoyin 'yan ta'adda su fito su ce su ne suka kai, bayan America ta kai hari wata. To abin da yake faruwa kenan yanzu a Nijar da Mai Dalili da su Madaki. Abin da ke faruwa gaba ɗaya team ɗinsu ɗaya da France, suna tare. Kuma abin da nake so na faɗa maka, kai Mai Dalili, kai ta tabbata ko a wannan lokacin ya kamata maka daina fitowa media, domin ka gama yin abin kunya, dan kai mutumin banza ne, ta tabbata makareci ne. Domin kai ka fito kana gaya mana mu mutanen duniya cewa ai Ibrahim Traore, Ibrahim wancan na wannan na Burkina Faso, kai ka fito kana cewa an masa juyin mulki, amma ya ma bata, ba san inda yake ba. Duka kalamai irin waɗannan ka fito mun saurari ka faɗa. A ƙarshe ka zo ka ji kunya. A jiya Ibrahim ya bayyana kuma ya ganshi. Kai adawarka ba ma iyakar ƙasar ku kawai kake ba, gaba ɗaya ƙasashen Afirka waɗanda Allah ya taimake su suka bar hannun Turawan mulkin mallaka, kana adawa da su saboda makiyin Allah ne kai. Da wannan nake ce maka, lallai Mai Dalili, wallahi ka ji tsoron Allah, ka koma ka tuba tun kafin ka wulaƙanta a wannan duniya ne. Domin aikin da kake cin amana ne, kuma ta'asa ne, kuma ta tabbata mutumin banza ne kai. Idan har baka tuba ka daina wannan ba, wallahi ko ka je ka rubuta ka ajiye, ni nan na faɗa maka, wallahi sai ka wulaƙanta a wannan duniya din, kuma sai ka wulaƙanta a lahira. Domin aikin da kake ba kuma ba ne face kai karan farautar Faransa ne. Duk abin da kake faɗa kana nuna kai mai kishin Nijar ne, wallahi ƙarya kake, munafiki ne kai. Mu mun gano asirin ka kuma mun tona maka asiri. Ƙarya kake, karan farautar Faransa ne kai, ana amfani da kai ne, ana son ƙarshe idan kana faɗar waɗannan maganganun akan Abdulrahman, ƙarshe mutane su yi wa Abdulrahman bore, ka kawo tashin hankali a Nijar. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, da kai da masu biye maka, masu goya maka baya, wallahi ba za ku san kutsi nan don Allah ba ne sai ranar da Allah ya kawo. Saboda haka da wannan nake maka nasiha, Mai Dalili, ka tuba, da kai da masu Madaki waɗancan.